Sun nemi da in tsaya takarar nan sama da shekara 3 da suka wuce. Ban mai da hankali ko kuma in ce na yanke hukuncin cewa zan yi ba sai bayan rasuwar mahaifiyata.
Masu kallo da saurare, idan kuna bibiye da mu kan garzaya lungu da sako, mu zaƙulo muku ƙwararru a ɓangarori daban-daban, mu kawo muku cikin wannan shafi na Sogiji TV domin ku ji tarihin su da kuma abubuwan da suka yi a rayuwa, musamman waɗanda suka yi fice a ɓangarori daban-daban. A makon da ta gabata mun zanta da Comrade Umar Aliyu, wanda shine shugaban ƙungiyar kanikawa na Down Garage da ke Kurmin Mashi cikin garin Kaduna. To a wannan karan mun ƙara garzayawa babban ofishin shugaban ƙungiyar kanikawa na Down Garage domin jin ta bakin shi, musamman game da wani babban al'amari. Ba za ku cika ku da surutu ba, bari mu je ga bakon namu.
Assalamu alaikum, suna na Comrade Umar Aliyu. Kamar da aka sani, gaban kanikawa na Down Garage, Kurmin Mashi, Kaduna.
To kun ji cikakken sunan shi, Comrade Umar Aliyu, basarake ne, sannan kuma ɗaya ne daga cikin shugabanni na ƙungiyar kanikawa na jihar Kaduna, ɓangaren Down Garage da ke Kurmin Mashi cikin garin Kaduna. A makon da ta gabata kun ji cikakken tarihinsa da kuma gwagwarmaya da aka yi na rayuwa. To a wannan karan a yau za mu kalli abin da ake kira shugabanci ne. A matsayinsa na shugaban ƙungiyar kanikawa na Down Garage cikin garin Kaduna, sai gashi kwatsam mun samu labarin Comrade ya siya tikiti na tsayawa takarar shugaban ƙungiyar kanikawa na ƙasa reshen jihar Kaduna. Ya aka yi haka?
To alhamdulillah, kamar firar da muka yi wadda ta gabata, kusan in ce ai na gaya maka, ko in ce na gaya ma al'umma yadda aka yi har na zama ciyama. To wannan karin ma haka aka yi. Allah ya sani, ni da kaina ba ni na fito na ce ina so in yi ba. Ina tsammanin idan ban manta ba zai iya ka shekara 3 ko wani abu mai kamar haka. Ana ta nema na da in fito, in fito, in fito. Na ce a'a, ni ba na so, wannan ma da kuka bani ya ishe ni haka, ku ban na haka nan. Suka ce a'a. Akwai bayan Allah wanda maganar gaskiya bai kamata in kira sunansa nan ba, suna da yawan gaske. Akwai wasu a cikin garin nan suke, ko wasu ba a cikin garin nan suke ba. Sun nemi da in tsaya takarar nan sama da shekara 3 da suka wuce. Gaskiya kusa in ce ban mai da hankali ko kuma in ce na yanke hukuncin cewa zan yi ba sai bayan rasuwar mahaifiyata, wadda ina jin yau Juma'a ya shi ne sati 4 kenan.
4 kenan.
To shi ne dai na ga sun bi ni, sun bi ni, sun je sun min gaisuwa, sun ce gashi gashi. Na ce to shi kenan, tunda da kun ce a zo yi, ban san abin da kuka gani ba. Na roƙi Allah, na sa addu'a, na kuma ci gaba. Maganan gaskiya yanzu dai tikiti na ƙasa.
An riga an sai tikiti.
Insha Allah.
To kafin mu tsunduma wurin sayan tikiti da batun takara, bari mu ji nauyin da ke kan shugabancin ƙungiyar kanikawa na jihar Kaduna.
Shine abu ne wanda ka sani, idan aka ce kai shugaba ne na mutane ko mutum 10 ne, gaskiya ne ko ba a gaya maka ba ka san akwai nauyi. Farko ya kamata ka sani, ya kamata ka ji tsoron Allah, ka san cewa shugabanci za ka yi, ko mutanen da suna ƙarƙashin ka, da wanda ya ce yana yi da kai kai tsaye, da wanda ya ce bai yi da kai har ma ka gane, dukansu naka ne in har ka zama shugaba. Ba wani ɓangare da za ka ware ka ce wannan ba na yi da su, su wane su ne nake yi da su. To wannan shine abu na farko wanda duk shugaba ya ji tsoron Allah, ya san cewa za a zaunar da shi, za a tsaye da shi, ya yi bayanin shugabancin da ya ma mutane. Kamar yadda al'umma suka sani, ko kuma ce kamar yadda aka sani, shi shugabanci wani abu ne wanda gaskiya kai tsaye ba kowa ne yake so ya yi ba. In ka ga mutum ya zo yana so ya yi shugabanci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kan ma ku zaɓe shi. Amma idan al'umma suka ce zo ka yi, kai muka gani, kai muke so, sai ka shiga a yi da kai. Ta yiwu wannan hanyar shine zai sa ka ka samu wani abu a lahira.
Idan ka yi adalci, idan ka kwatanta adalci. Kuma kamar yadda ka sani ne, shugabanci ba fa ka iyawa, kuma ba za ka gama ba, kuma ba za a yaba ba. Idan ka je wajen nema don a yabe ka, to ka zalunci kanka ma kai tsaye.
Ba ka ganin kyakkyawan shugabanci da 'yan Down Garage suka samu shi yasa suke ganin ga al'umma ke ganin ya zamanto cewa wannan kyakkyawan shugabanci da adalci da aka yi ma 'yan Down Garage, wasu mana hasashen Allah ya kai ka ga kasan baki da?
Eh, gaskiya ne, zakan ji haka, zakan ji haka, amma kan ba na tsayawa ga yaban. Saboda me? A mataki na karantarwa mukan je wajen malamai mu zauna zaure suna karantar da mu, da wanda ya yabe ka da fa wanda ya zage ka kusan tafiyansa ɗaya. Dan in kai wasa, shi mai yaban nan naka sai ya sa maka girman kai, kuma ka samu matsala. To ka gara ma wanda ya zage ka a can. To abin da A ƙwarai da gaske.
Wato gwanda wanda ya zage ka.
In ka je ka zauna ka duba wanda ya yabe kan nan, idan ba kai wasa, sakamakon yaban nan da yake maka, shi fa yana yi ne tsakanin shi da Allah. Amma me, zuciya ce sai ta raya ma, sai ta sa ma girman kai, sai ka kai wani abu ne, sai ka kai ka ma yi wani abu, watan kai kana ma kyautatawa.
Kaga kamar
Kaka manta fa, wani ɓangare ne aka wutsaran maka na mulki na Allah aka baka. To ko yaya ne, in dai ba ka aka yi zuciya nesa ba, shugabanci sai ya sa ma girman kai.
To yanzu idan har Allah ya yi cikin ikonsa ka zamanto shugaban ƙungiyar kanikawa na ƙasa reshen jihar Kaduna, to ya za ka yi da ofishinka da ke Down Garage, duba da yadda mutanenka ke son ka da wasu ma ba sa son ka matsa?
To, alhamdulillah, abu ne wanda ai da ba a sani ba, ko in ce a an sani amma ba ni ne shugaban ba. A baya na, in kawai ga bayan ofis ɗin za ga hotuna akalla za su kai 9 ko 10 ko 11 ba kafin ni. Ga mazauna a ofis ɗin nan, ga akwai shugabanni akalla guda nawa, ga su 9 ko 10 kafin ni. Ai kowanne ya zo ya taka rawan shi, ya yi iya abin da zai yi, ni ma na yi, kuma insha Allah wata rana za a ce ba ni bane a wajen. To kamar yadda aka same ni, ina fatan Allah ya kawo wanda ya fi ni, ba wanda zai kamanta kamar ni, a'a, wanda ya fi ni. Ni zan so haka, a ce wani ya yi amma ga wani kuma ya wuce shi.
To shi ofis ɗinku na shugabancin ƙungiyar kanikawa na ƙasa reshen jihar Kaduna, a ina yake da zama?
To kamar yadda ka tambaye ni da farko, har na ce maka maganan gaskiya, in ka neme ni da in yi alkawari ko in ɗauki wani alwashi akan in na zama ciyaman ɗin, in Allah ya sa na zama, me zan yi? To na so in ce ba zan ce komi ba, amma ka san halinku na 'yan jarida, sai da ka kai ni bango kuma kai da ka turo min tambaya. Maganan gaskiya, yana daga cikin abin da na faɗa, nema kaina alkawari, na ce ba zan gaya ma kowa ba, amma ka kai ni bango har ka sa sai na faɗa. Maganan gaskiya, ina so ƙungiyar ta zama tana da ofis ɗinta na dindindin a Kaduna. A ce wannan ofis ɗinta ne na jiha, gashi a Kaduna. Wannan shine burina na farko. Akwai abubuwa da yawa wanda na ayyana zan yi, wanda na ce ba zan faɗe su ba, saboda me?
Kai ɗalibin ilimi ne, a ce ku dai malamai ba ku cika fitowa kuna faɗa abubuwa
ba. Ba malami ba ne, almajiri ne. Almajiri ne. Almajiri ne. Yadda shi yasa ai bana so in kawo maka wasu ko aya ko wani hadisi, amma abin da nake so ka gane shi ne, shi alkawari, Hausawa suka ce icen kabari ne. To ban so in ɗauke shi, amma dai ina da burin a zuciya na. Ɗaya daga ciki kenan na faɗa.
Yadda ake yaban shugabancin da kai a wato Down Garage, ya zama to wasu suna so su ji a to wai shin ma menene daga cikin quality? Yanzu magana ake, ba ta maganan Down Garage ake ba, magana ake na jihar Kaduna. Ta iya yiwuwa wasu su zo san ma wane ne Umar Aliyu, wane ne Comrade, me ya jawo wannan farin jinin da al'umman Down Garage suke san shi. Duk ta iya yiwuwa da dama suna son su ji wannan abin da ban sani ba. Bari mu ji kaɗan daga cikin ƙudurorin Comrade Umar Aliyu idan Allah ya baka dama a matsayinka na shugaban kanikawa ta ƙasa reshen jihar Kaduna.
Alhamdulillah. Malam Abdullahi, akwai abin da da yawa zaka ga wasu mutane ba su son hira da 'yan jarida. Saboda Idan kai wasa haka zai ta turo maka tambayoyi, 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 har a je wani waje ka kasa amsawa ko kuma ka bada wani amsa wanda bai dace ba. Maganin gaskiya, kamar yadda na gaya maka, kai ma ka faɗa, ka ce ni ɗalibin ilimi ne. Gaskiya ne, ni almajiri ne. Alƙawari yana da wahala, amma duk wanda yake so ya san Umar Aliyu ya zo dan gareji tambaya, wane ne Umar Aliyu? Ta yiwu in an gaya mishi yadda, ta yiwu in ya ga Umar Aliyu suka yi magana yadda, ta yiwu in suka yi ma'amala da Umar Aliyu ya yadda. Ma'amala ita ke nuna waye mutum.
Wannan haka yake. Idan yanzu kai kicibis da wannan bidiyo namu, muna tare da shugaban ƙungiyar kanikawa na ƙasa reshen jihar Kaduna, ɓangaren Down Garage da ke Kurmin cikin garin Kaduna, Comrade Umar Aliyu. Kun ji kaɗan daga cikin tattaunawan da muka yi da shi, musamman game da abin da ke tunkaro wato kanikawan jihar Kaduna na shugabanci, inda tuni Comrade Umar Aliyu ya sai tikiti na tsayawa takara na ƙungiyar kanikawa reshen jihar Kaduna.
Ita wannan sana'a tamu, ni a matsayina na Umar dan Aliyu jikan Usaini, ina girmama sana'an nan, ina kuma tunƙaho da ita, ina bugun ƙirji duk inda na shiga zan ce ni makanike ne. Ina jin daɗin haka. To amma ba sana'ar da za ka shiga ko kuma ba wani abu da za ka yi a duniya babu ƙalubale. Akwai ƙalubale da yawa, wanda wannan sana'ar tamu ta tara mutane kala uku. Ban sani ba ko na gaya ma wancan hirar da muka yi da kai, na ce akwai irinmu wanda iyayensu ba su da kuɗi su biya kuɗin makaranta, muka zo muka shiga sana'a. Akwai wanda su dama sun ɗauke ta sana'a ne suka zo suka shiga suna yi. Akwai kuma wanda sun gagari gida ne aka ce wani ku kai shi makaniki. Wasu ma cewa suke sana'an mahaukata. To amma wanda ya san sana'an kuma ya san me yake a sana'an, ba zan ce babu ba, amma sana'a mai rufin asirin kanikanci, gaskiya sai an tuna maganan gaskiya.
Sana'a mai rufin asiri.
Asirin kanikanci sai an tuna. Na gaya maka, inda ka riƙe gaskiya, ka riƙe amana, wallahi ka koyi aikin nan kuma ka iya, wallahi ka gama. Malam Abdullahi, ba abin da zaka tunkara ya fi ƙarfinka, musamman ka bi iyayenka sun sa maka albarka, wallahi ka gama. Sana'an nan akwai rufin asiri fiye da yadda kake tunani. Ka zo wajen aiki ka koma gida ba komi, insha Allahu Allah zai rufa maka asiri, kai ka samu abin da zaka ci da iyalinka.
Wannan shiri da kuka gani tare da ɗan takarar shugabancin ƙungiyar kanikawa ta ƙasa reshen jihar Kaduna, Comrade Umar Aliyu, za mu riƙa gutsuro muku kaɗan kaɗan, lokaci lokaci, kuna ganin mu tare da shi muna tattaunawa, musamman game da ƙudurorin da yake da shi da kuma yunkurin da yake yi, duk da cewa ana gyara, amma ya ƙara zamanantar da shugabanci na ƙungiyar kanikawa ta ƙasa reshen jihar Kaduna.
Ni zan so, ina roƙon Allah, idan har Allah ya bani ya zama cewa ni ne shugaban, zan fito da ƙudurori na kuma in faɗa abin da nake so in yi. Kuma ina roƙon Allah har ila yau ya haɗa ni da waɗanda za su taimake ni mu gudanar da aikin tare. Don kamar yadda ka faɗa, yadda 'yan Kurmin Mashi Down Garage suke faɗa, haka ne. Mataimaka na samu hagu da dama, wanda in za a yi wani abu zan ce a kaza za a yi, sai su ce a ka a yi kaza, a yi kaza. Ai ba ni kaɗai ba ne nake shugabanta, aƙalla mu 16 ne. Haka ma shugabancin jihar mutum 16 ne. To ina sa ran, ina roƙon Allah ya haɗa ni da waɗanda za su taimake ni in yi wannan aikin, ni da su mu ci riba. Ba don komi ba, duk wanda aka ba shugabanci kuma ya kwatanta adalci, ya kwatanta gaskiya, kamar yadda ka sani ne, a kawo mutane biyu gabanka kai musu shari'a, idan kai kuskure a wajen yi musu shari'a kana da lada ɗaya, idan kai daidai a wajen musu shari'a kana da lada biyu. Can kuskuren da kai, ƙoƙarin ka kai daidai ne, to insha Allah za ka samu lada.
Masha Allah.
To wannan yana daga cikin abin da ya sa na ce maka kaga mutane ukun nan Kala uku nan ce maka suke cikin sana'an nan. Idan har Allah ya sa mun zo, sai mu ce to ya za mu yi da su? Akwai ɓata gari, ya za mu yi da su? Ba cire su muke yi ba, kamar yadda muke a Down Garage. Aka kawo yaro, ko shekarun jiya an kawo wani yaro ya yi sata, za a bi shi a taimake shi ya daina sata. Ba don komi ba, idan ka ce eh yaro ya yi sata a kore shi, ka kore shi daga nan, sai ta me kake tunanin zai zama?
Zai kara daga abin da yake yi.
To sai a lallaba shi, sai a ba shi dama. Idan aka ƙara kama shi ya yi sai a mai hukunci, a sake ba shi dama. Idan ya zama na uku, sai a ce to wannan halin shi ne, sai a haƙura da shi, sai a gaya ma iyayen ɗan ƙarami ne su nuna mai wani sana'a, don wannan in ya tafi a haka abin ƙara gaba yake yi. To haka muke so. Idan har na samu dama, har Allah ya sa ni ɗin ne, dan abin na Allah ne, wa ma tasha'una illa an yasha Allah, sai yadda ya so. Mu kawai yin namu muke, Allah kaɗai ya san yadda za a yi. Idan har Allah ya sa na zama, akwai wasu abubuwa da zan yi wanda gaskiya magana ba zan ɗauke su a matsayin alkawari ba. Da ban ma Allah, na ban ma zuciya na. Ina kuma roƙon Allah ya sa in samu mataimaka su taimake ni in yi.
Masu kallo da saurare, kaɗan kenan daga cikin zantawan namu da Comrade Umar Aliyu, wanda shine shugaban kanikawa na Down Garage Kurmin Mashi cikin garin Kaduna, sannan kuma ɗan takarar ƙungiyar kanikawa ta ƙasa reshen jihar Kaduna. Kun ji kaɗan daga cikin zantawan da muka yi da shi. Da fatan za ku biyo mu lokaci bayan lokaci, za ku riƙa jin wato ta bakinsa tun daga yanzu da izinin Allah har zuwa lokacin da za a gudanar da zaɓe. In ya samu nasara kuma, za mu ci gaba da kawo muku abubuwa da wannan ƙungiya na kanikawa reshen jihar Kaduna ke yi. Sunana Abdullahi Musa Sogiji, nake cewa ku ci gaba da mana subscribing, kuna mana liking, sannan kuna sharing wannan shafi da shirye-shiryen da muke yi. Hakan zai ba da dama mu ci gaba da kawo muku abubuwan da kuke so. Mu haɗa karo na gaba.